Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin wasu gagarumin nasarori da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka samu wurin da ya tarwatsa sansanin kasuwar goma ɗan bindigan nan wanda da ya jima yana addabar ƙasar ta Najeriya. Ha kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda sojojin Nijar ɗin su ƙara samun nasarar kama wasu manya-manyan kwamandojin 'yan bindiga. Ha kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda sojojin Nijar ɗin da su ƙara kama 'yan tada kayan baya ta ƙungiyar Boko Haram a sassa dai daban-daban na cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. A nan ma dai sun samu nasarori da dama. Shi sa dai dan Allah ma sauraro muke so da ku gyara zama tsab domin kallon wayannan bidiyoyi da kuma sauraron wayannan cikakkun rahotanni irin nasarorin da sojojin suka samu har ƙarshe. Ha kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda mahukunta a Nijar ɗin suka ƙona ton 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 na jebun magunguna da kuma na kayan maye na shaye-shaye da dai a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Amma ma sauraro, kafin da mu kai ga sako muku cikakkun bidiyon da kuma cikakkun rahotannin, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahoton. A sauraro, don Allah za dai mu so da ku gyara zama domin jin irin yadda nasarorin da sojojin ƙasar ta Nijar suka samu a sassa daban-daban na cikin ƙasar. Ga dai rahoton da aka haɗo mana kai tsaye daga can ƙasar ta jamhuriyar Nijar da kuma kama 'yan tada kayan bayan 'yan bindiga da kuma tarwatsa gidan kasuwar gumin ɗan bindiga. Sai ku gyara zama domin saurara har ƙarshe.
Kalima ɗorewa a cikin ƙasar tamu ta jamhuriyar Nijar, musoma da jihar Tilaberi, yankin da rundunar niyya ke gudanar da ayyukanta, inda a farkon wannan makon irin jan ƙoƙarin da jami'an tsaron ke ya sa kura ta kwanta daga wannan wuri zuwa wancan. Ire-iren sintiri wato patri da jami'an tsaron ke yi ya ba su damar kama wasu mutum shidda da ake zargi suna da alaka da harkokin ta'addanci. Uku daga cikin waɗannan mutanen an kama su ne a Tammu, yayin da sauran uku aka kama su a Samira. Dukkansu ana zargin su da cewa masu larwai ne, ma'ana suna sa ido akan kai kawon sojoji domin su ba 'yan ta'adda labari, saboda haka suna haɗa baki ne kenan da 'yan ta'adda. Tuni da aka miƙa su ga rundunar yaƙi da harkokin ta'addanci wadda za ta ci gaba da gudanar da bincike a kansu don tabbatar da irin yadda suke yi ma ta'addancin hidima. Duk da cikin jihar Tilaberi, amma wannan karo inda rundunar sojojin Kundumbala na Almahaou ke gudanar da ayyukanta. A ranar Talata 8 ga watan Oktoba wajen ƙarfe 11:30 na rana, wasu jami'an tsaro na haɗin gwiwa da ke sintiri sai nasara kama wata mota Land Cruiser baka ɗauke da karton 40 na taba sigari samfarin Yes, ta hito daga Najeriya. An kama motar ne a garin Sukutu da ke yankin Tandikandiya, tazarar kilomita 7 daga yamma ga Damana, sannan kilomita 69 daga kudu maso yammacin Hilinge. A cikin jihar Dosso, inda rundunar Damisa ke gudanar da ayyukanta, a ranar 6 ga watan Oktoba ɗin nan da muke ciki, jami'an tsaron sun gudanar da wani samame a yankin kudu maso gabas ga ɗan Katsari, kusan iyaka da Nijeriya. Babban manufan wannan samamen shine gano wani gargen dabbobi da 'yan bindiga suka sata a yankin Zuragan, wata makiyaya da ke yankin kudu ga ɗan Katsari. Yayin wannan samamen dai an fuskanci ɓarin wuta tsakanin 'yan bindigan da kuma jami'an tsaro kusan garin Tagimba da ke cikin ƙasar Najeriya. To amma duk da ruwan wutan da 'yan bindigan suka riƙa ma jami'an tsaron, ba su ja da baya ba, sun danna inda suka ci gaba da gudanar da binciken da suke yi har sai da suka gano dabbobin da aka sata. A jimilce dabbobi 104 ne, daga ciki saniya 29, tumaki 75 jami'an tsaron suka gano cikin wani daji da ke bakin iyakar Nijeriya. Wurin ma ba ya da nisa da inda aka yi barin wutan da 'yan bindiga. Dukkan dabbobin dai jami'an tsaron sun kai su a Dogon Tafki, inda aka miƙa su ga masu su. A cikin jihar Tawa, inda rundunar shara ke gudanar da ayyukanta, ayyuka masu ɗimbin yawa ne jami'an tsaron suka gudanar daga ranar 4 zuwa ranar 5 ga watan Oktoba ɗin nan da muke ciki dangane da yaƙin da suke yi da ƙungiyoyin 'yan bindiga. Ta haka ne a ranar 4 ga watan Oktoba jami'an tsaron sun kama wasu masu fataucin makamai a garin Iklafan da ke arewa ga Abalak, bayan an yi musayan wuta tsakanin jami'an tsaron da kuma 'yan bindigan da ke cikin motoci biyu. Duk da cewa dai 'yan bindigan sun yi nasarar tserewa, to amma jami'an tsaron sun kama ɗimbin makamai da harsasai, haka zalika da waɗansu kayayyaki barkatai. Aya daga cikin mutanen da ake tuhumar, Ibrahim Muhammadu, an kama shi an kuma mika shi ga hukumomi domin gudanar da bincike a kan shi. Babu dai wanda ya rasa ransa ko kuma ya samu rauni daga cikin jami'an tsaro lokacin da aka yi wannan farmaki.
Ranar 5 ga watan Oktoba, jami'an tsaron har ila yau sun gudanar da wani samame a wajen Makal, biyo bayan wasu bayanan sirri da jami'an tsaron suka samu da ke cewa an ga wasu 'yan bindiga a wajen. Wannan samamen dai ya ba da damar kama 'yan ta'adda biyu waɗanda ba su jima ma da zauwa daga Najeriya ba. A yankin jihar Maradi, inda rundunar farauta bishiya ke gudanar da ayyukanta, wani kutse da 'yan bindiga suka kai a farkon wannan makon cikin garin Ɗan Katami ya ba su damar yin awon gaba da mutum takwas, maza da mata. Da lokacin da jami'an tsaro suka samu labari, sun gaggauta sun kai ɗauki a cikin gaggawa, inda suka yi nasara kubuto dukkan mutanen da aka yi garkuwar da su, suka maido su lami lafiya. A wani fanni kuma, cikin wani samame na yau da kullum da jami'an tsaron ke yi wanda aka yi ma suna da Bazara, jami'an tsaron sun yi ma 'yan bindiga kwanton ɓauna. Su dai waɗannan 'yan bindigan ana zargin su ne da satan mutane, haka zalika da dabbobi. Kwanton ɓaunan ya ba da damar kama ɗaya daga cikin 'yan bindigan, sannan kuma an sami bindiga ɗaya a kakaran set da kuma kuɓutar da dukkan mutanen da 'yan bindigan ke garkuwa da su, haka zalika da dukkan dabbobin da suka sato waɗanda aka miƙa ga masu su. A yankin gabashin ƙasar nan, musamman cikin jihar Diffa, inda rundunar haɗin gwiwa ke gudanar da ayyukanta, ayyuka masu ɗimbin yawa ne ko a wannan karan jami'an tsaron suka yi a 'yan kwanakin baya-bayan nan don yaƙin da suka yi da harkokin ta'addanci domin samar da zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa a yankin. Ta haka ne a ranar 6 ga watan Oktoba a Bosso, 'yan ƙungiyar Boko Haram ba su ji da daɗi ba, saboda jami'an tsaron sun yi nasarar kama wani babban dakaren ƙungiyar ta Boko Haram wanda ake jin yana faɗi a ji a cikin ƙungiyar. Shi dai wannan mutum ya fito ne daga Kishiyandi, ya yi ƙoƙarin ƙetarawa ya je gabar Bulatungur domin kitsa miyagun ayyuka iri-iri don gallaza ma jama'a farar hula. Sannan a ranar 7 ga watan Oktoba har ila yau, wasu jami'an tsaron da suka kai wani samame a garin Anguwar Fulani kusan Mai Ruwa ta ba su damar hana yin awon gaba da wasu mutane. A jimilce 'yan bindiga uku ne aka kama, 'yan shekara 20 zuwa 22, dukkansu kuma an mika su ga hukumomi domin gudanar da bincike a kansu. Babu dai wanda ya jimu ko ya rasa ransa lokacin da jami'an tsaron suka kai wannan samamen. A cikin jihar Agadez, yankin da rundunar garkuwa ke gudanar da ayyukanta a cikin yankin tsaro na biyu da na takwas, ayyuka masu ɗimbin yawa ne jami'an tsaron suka yi a cikin wannan makon domin ƙarfafa maganar samar da zama lafiya da kwanciyar hankali, musamman yaƙi da 'yan bindiga a cikin jihar ta Agadez. Ta haka ne a Arlit, wani babban samame da jami'an tsaron suka yi ya ba su damar kama mutum 129, galibinsu 'yan ƙasashen waje ne, domin akwai 'yan Nijeriya 75, 'yan ƙasar Chad 11, sannan 'yan ƙasar Sudan su biyu. Kana ɓangaren Nijar akwai mutum 28 waɗanda su jami'an tsaro sun bincike su ne domin su tantance takardunsu. Shi dai wannan samame na haɗin gwiwa ne tsakanin police, gendarmerie da kuma Garde Nationale, wanda ba shakka gwamnatin ta kaddamar da shi ne domin yaƙi da kwararar bakin haure masu ratsa jihar ta Agadas domin neman isa ƙasashen Turai. Dabra da haka, wani samame da aka yi masu sunan Tagmirt wanda aka kaddamar a cikin hamadar Sahara ya ba jami'an tsaron damar kai samame a cikin yankuna a Samaka da kuma Tikikitan. Duk da cewa wasu daga cikin mutanen da ake zargin sun yi nasara sun sullace sun tsere, to amma jami'an tsaron sun ci gaba da ƙarfafa binciken da suke yi daga wannan wuri zuwa wancan domin rigakafin duk wani ɓanna da ake yi a cikin yankin, musamman fataucin miyagun ƙwayoyi da makamai da ake yi a cikin wannan yanki. To a cikin wannan samamen ne jami'an tsaron suka yi nasarar kama 'yan bindiga huɗu suna sanye da tireyi na sojoji, kuma an kama su ne kusan rijiyar Tirawen suna bisa moto biyu. Shaida ko hujjojin da aka samu a kansu, musamman a cikin wayoyinsu na salula, an samu hotunansu inda suke cikin shirin kota kwana, wato cikin shirin yaƙi, wanda hakan yake tabbatar da cewa suna da hannu a cikin miyagun ayyukan da ake yi a cikin yankin. Saboda haka ya ku 'yan ƙasa, maza da mata, babba da yaro, kusan da cewa jami'an tsaron na ci gaba da wannan aikin ne don samar da zama lafiya da kwanciyar hankali a gare ku. Dalili kenan suke ci gaba da yin kira gare ku, ku ci gaba da ba su haɗin kai da goyon baya ta hanyar ba su labarin duk wani abun da kuka ji ko kuka gani wanda ba ku yarda da shi ba a cikin yankin ku. Idan kun yi haka, to kun taimaka wajen samar da zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa a cikin ƙasar nan. An ware muku layi da kuke iya kira kyauta kowane lokaci, dare da rana. Sojoji ku kira su a lamba 40 40, gendarmerie ku kira su a lamba 40 00, sannan 'yan sanda police ku kira su a lamba 83 83.
Haka kuma zalika dai, bayan irin wayannan gagarumin nasarorin da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka samu a sassa daban-daban na ƙasar, hakan dai ya ƙara sa dai a jamhuriyar Nijar dai an ƙona jebun magunguna a ƙasar ta Nijar da kuma magunguna da suke sa maye na tonton.
Wannan wani yunkuri ne da ke hangen kariya daga illolin irin waɗannan magunguna da suka mamaye kasuwannin ƙasar ba kan ƙa'ida ba. A jamhuriyar Nijar an gudanar da wani ƙwarya-ƙwaryar bikin ƙona ɗaruruwan tonton na magunguna haɗe da tarin wasu ababen sanya maye. Wannan wani yunkuri ne da ke hangen kariya daga illolin irin waɗannan magunguna da suka mamaye kasuwannin ƙasar ba kan ƙa'ida ba. Magungunan waɗanda yawansu ya kai ton 915, wasu daga cikinsu an shigo da su ne daga waje ta barauniyar hanya, wato ba da izinin ma'aikatar kiwon lafiya ta ƙasar ta jamhuriyar Nijar ba. Yayin da wasu kuma magunguna ne na jabu. Sai rukuni na uku da aka gano cewa ana sayar da su a kasuwanni a wani lokacin da wa'adin amfani da su ya riga da ya wuce, ma'ana dai magungunan da suka riga da suka yi expire, amma saboda rashin imanin masu sayar da magunguna, maimakon su jefar da magungunan, amma duk da haka suke ƙara sayarwa al'umma, maimakon a samu lafiya sai a ƙara lanjarewa. Watanni akalla 9 kenan aka shafe ana farautar irin waɗannan magunguna da ke barazana ga lafiyar jama'a, kamar yadda shugaban ofishin hukumar Done ko kuma kwastan na jihohin Tilaberi da Yamai, Kanal Ali Hamani ya bayyana, yana mai tabbatar da cewa sun bi hanyoyin da ya kamata a shari'ance kafin gudanar da aikin ƙona waɗannan magunguna. A wani ɓangare na wannan ƙwarya-ƙwaryar biki, hukumomin sun ƙona kayayyakin zuƙar tabar shisha kimanin 51,000 waɗanda 'yan sanda suka cafke a unguwannin birnin Yamai bayan da gwamnan jihar ya kafa dokar hana shan shisha a ranar 24 ga watan Yulin shekara ta 2024. Matakin da aka ayyana a matsayin na kare matasa daga barazanar da wannan mummunar ɗabi'a ke yi wa lafiyar ƙwaƙwalwa. Kwamishinar 'yan sanda Zura Husaizi ita ce shugabar sashen kula da kare yara da mata a hukumar 'yan sanda ta ƙasa, ta ce shisha tana hallaka yara gaskiya sosai, kuma yaran suna shiga wani hali wanda ba shi da daɗi. Gwamnan Yamai Janar Usmani Harun, wanda ya jagoranci bikin, ya jinjina wa ma'aikatar. A cewarsa za su ci gaba da ƙarfafa matakan yaƙi da irin waɗannan kayayyakin da ke cutar da al'umma da salwantar da makomar matasa. Magungunan jabu da waɗanda ake shigo da su ba kan ƙa'ida ba wata hanya ce ta samar da maƙudan kuɗaɗe ga waɗanda suka rungumi wannan haramtacciyar sana'a. Dalili kenan ake ƙara samun yawaitar kasuwannin sayar da su a ƙasashe masu tasowa duk da matakan da hukumomi ke ɗauka. Da alama talauci da jahilcin jama'a na ƙara wa abin armashi. Wanda kuma tabbas dai gwamnan jihar ya bayyana kan cewa a yanzu ma suka fara, domin dai suna nan akan bakansu, ba za su taɓa zuba ido su ga an mayar da matasan yankin su sun koma sun zama tamkar mahaukata ba, don fa tabbas shan kayan maye ba ƙaramin illa yake yi wa al'umma ba, musamman ma dai matasa. Haka kuma zalika dai irin yadda kuma a yanzu mata da ƙananan yara da dama suka rungumi harkan shan kayan ƙwaya, musamman ma da irin yadda suke fakewa da shisha. Gwamnatin Nijar dai ta kafa dokan hana shan shisha a ƙasar, kan duk wanda aka kama yana gudanar da wannan mummunar ɗabi'a ta zuƙar shisha, to fa tabbas zai fuskanci fushin hukuma a hukumance. A kazalika dai Nijar hukumar yaƙi da miyagun ƙwayoyi ta kama kwalaye 13,000. A jamhuriyar Nijar hukumomin yaƙi da miyagun ƙwayoyi ta cafke ton 13 na magungunan jebu daga hannun wasu 'yan ƙasar a yayin da suke ƙoƙarin shigar da su kasuwanni, kuma tuni hukumomin shari'a suka bayyana shirin hukunta masu hannu a wannan al'amari. Dubun waɗannan masu fataucin magungunan jebu ta cika ne yayin da jami'an tsaro suka riƙe su a lokacin da suke ƙoƙarin sauke lodin kwalayen magunguna domin jibge su a wani ɗakin ajiya da ke birnin Niyami. Lamarin da ya ba hukumar yaƙi da mugayen ƙwayoyi damar zurfafa bincike, da a ƙarshe aka kama kwalaye 1,813, dukkaninsu shaƙe suke da magunguna na jebu. Kaftin Nana Aishatu Usman Bako ita ce kakakin 'yan sandan jamhuriyar Nijar, ta bayyana cewa wani mutum da ke da lasisin shigar da magunguna ƙasar ne ya taimaka wajen shigar da wa'innan magunguna jebun. Babban alkali mai shigar da ƙara da sunan gwamnati Chaibu Samna ya ziyarci ofishin hukumar domin ganewa idonsa wannan kwalaye, kuma ya yaba da wannan ƙoƙari da hukumar ta yi, ya kuma ba da tabbacin hukunta duk waɗanda suke da hannu a wannan haramtacciyar sana'a. Da gabatar da 'yan jarida magunguna waɗanda suka haɗa da diclofenac 5 mg da codrimozole da sauransu sun bambanta da na ainihin. Masana sun bayyana cewa amfani da irin waɗannan magunguna zai haifarwa ɗan adam illa a maimakon magance ciwo. Dalili kenan da aka yi kira ga jama'a su sa hannu wajen wannan yaƙi da kuma ƙauracewa irin yadda ake sayar da magunguna na jebu da kuma ƙauracewa shaye-shaye.